Alhamdulillah, saƙon al'ummar Rigasa a cikin ƙaramar hukumar Igabi Local Government nan Makarfi Rigasa suna miƙa saƙonsu zuwa ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kaduna game da aikin hanya da tsohon gwamna Malam Ahmad Nasir El-Rufa'i ya fara ba a samu damar ƙarasawa ba. To sun isar da koke zuwa gare mu, mu kuma mu isar da saƙonsu zuwa ga shuwagabanni, musamman gwamnan jihar Kaduna, da a zo a ƙarasa musu wannan hanya. Suna cikin halin ƙaƙanikayi, suna cikin damuwa. Duk da dai mun san cewa ba wai sun manta ba ne. Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i mutum ne jajirtacce akan aiki. Mun ga aikin da ya mana a garin Kaduna, Allah ya saka mai da alkhairi. Shi ma wannan zaɓaɓɓen gwamna Malam Uba Sani mutum ne jajirtacce mai tausayin talakawa mai kuma son taimakawa al'umma. To tunasarwa ne kamar yadda Allah ya ce wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Mun san ba wai sun manta da wannan aiki da suka ɗauko ba a ƙarasa ba, a'a, za a ƙarasa, amma mun yi amfani da ayar Alƙur'ani da Allah ya ce wa zakkir, ka tunasar, fa inna zikra, domin tunasarwa, tanfa'ul mu'minina, tana amfanin mumini. Ko da mutum ya san abu ka tunasar mai, wannan ba laifi ba ne koyarwar Alƙur'ani. Saboda haka gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani, wannan hanya akwai wasu gidaje kamar yadda zan nuna ga bidiyon na ɗauko guda huɗu ko biyar, wanda ba za mu danganta laifin rashin biyan su ga hukuma ko ga gwamnati ba. Magana mafi inganci su ne ba su bibiya ba. Lokacin da ake ba da ɗan abin da ake bayarwa kafin a rushe ma kowane mutum gida, su ba su bibiya ba. To kuma mun san adalci irin na gwamnatin APC ya sanya ba a rushe musu wannan gidaje ba, aka bari su bibiya. To rashin rushe waɗannan gidaje ya sa hanyoyin ba a ƙarasa ba, sai muke tunanin kamar haka ne ya kawo tsaikon rashin da ya sa ba a zuba kwalta ba, wanda muna sa rai za a zuba kwaltar nan tun kamun tafiyar mulkin Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i. To an kawo wannan lokaci ba a zuba kwalta ba. Ga shi lokacin damuna ruwa na ambaliya na shiga cikin gidajen mutane. Banda haka kuma lokacin rani yanzu ga shi marasa lafiya masu ciwon asma. Yanzu duk mutumin da ke ci da ciwon asma ba zai iya biyowa ta wannan hanya ba, domin hanya ce wacce ake yawan zirga-zirga, ana yawan wucewa. Ita ce ta kama daga nan kwanan Bishara Makarfi shi ta shiga Nariya. To muna kira ga gwamnan jihar Kaduna a taimaka a duba. Mun san za a yi wannan hanya, amma a sa ta cikin hanyoyin da za a ƙarasa da wurwuri, saboda al'umman jihar Kaduna al'umma ce da take ƙaunar jam'iyyar APC, al'umma ce da ta zaɓi jam'iyyar APC, al'umma ce wacce take ƙaunar tafiyar ku. Saboda haka bari in nuna muku yadda lamarin ke kasancewa insha Allahu rabbi.
Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Sako zuwa ga zababben shugaba gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani. Wannan shine kwanan Bishara Makarfi Rigasa, a titin da Malam Nasir Ahmad El Rufa'i ya fara gabatarwa a tenuwan sai sauka bai gabatar ba. Ga titin nan, ƙura ya damu mutane sosai, ana cikin halin ƙaƙanikayi damuwa. Muna kira ga gwamnan jihar Kaduna a zo a taimaka a ƙarasa wannan titi. Duk da akwai wasu gidaje wanda zan ɗauko mana su yanzu mu gani, kusan guda uku, wanda sun yi claiming ba a biya su kuɗin da ake bayarwa kamun a rushe ba. Dalili ke yadda ya sa aikin ya tsaya. To muna kira da Allah, ƙura ya damu al'umma, a zo a ƙarasa mana wannan hanyar insha Allah. To alhamdulillah, mai girma gwamna Uba Sani, wannan gidan gashi na daga cikin gidaje wanda ba a rushe ba. Dalili ya sa kwatan kaga inda ta tsaya. Muna kira ga gwamnan jihar Kaduna, jama'a na cikin damuwa, lallai muna buƙata a zo a gyara mana hanyar nan. Wannan ƙuran na damun mutane, wallahi al'azim yana damun mutane sosai. Bayan wannan ga wani gida can ma, mai girma gwamna Malam Uba Sani, ga wani gida nan ma, su ma kamar suna claiming cewa ba a ba su ɗan hasafin da ake bayarwa na rushewa ba, shi yasa aikin ya zo ya tsaya kamar haka. Ga inda kwatan ta tsaya haka, gashi wayannan. Muna tunanin kamar ko rashin rushe waɗannan wurare shi ya kawo tsayawan wannan aiki. To muna kira a wannan sabon mulki naka, gwamna Uba Sani, a zo a ƙarasa mana wannan aiki da Malam Nasiru El Rufai ya ɗauko. Muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka mai da alkhairi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka mai da alkhairi. Amin, amin. Ga ɗayan ɓangaren ma kamar yadda muke gani insha Allah.
Nan ma ga inda kwata ta tsaya. To wa'innan suna kaman kukan cewa ba a biya su haƙƙinsu ba, shi yasa har yanzu ba a rushe gidan ba. Ga hanyar, ita ce hanyar da ta ɗauko daga Kwanan Bishara zuwa Nariya. Hanyar da ta ɗauko daga Kwanan Bishara zuwa Nariya ita ce hanyar, ga ta nan. Wannan shine kusan gida na ƙarshe wanda ba su wuce gidaje guda huɗu ko biyar ba wanda suke ɗan abun hasafin da ake bayarwa na haƙƙi ba a ba su ba ko kuma ba su bibiya ba, shi yasa ba a rushe ba. To kuma lokacin damuna mutane suna shiga cikin damuwa sosai. Ga damuna ta wuce kuma har yanzu ba a ainihin ƙarasa aikin ba. To muna kira ga gwamnan jihar Kaduna, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani, a duba wannan hanya. Jama'a suna cikin damuwa, ina gajiya, jama'a na cikin damuwa sosai. Ƙura, hayaƙi, gashi nan dai ba a cewa komai. Saboda haka muna fata wannan saƙo ya isa kuma a duba wannan hanya a zuwa ƙarasa mana. Ita ce hanyar da ta fara daga nan Maƙarfar Rigasa, Kwanan Bishara zuwa cikin Nariya. Ita ce wannan hanya. Lalle muna kira gwamna zuwa ƙarasa wannan aiki insha Allahu Rabbi, saboda ƙura na damun al'umma sosai. Muna buƙata a zuwa ƙarasa wannan aiki insha Allah.
Alhamdulillahi, a matsayinmu na masu isar da saƙo na Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mun haɗa aikinmu da aikin 'yan jarida. Wannan aikin 'yan jarida ne, amma da yake khairun nasi man yanfa'un nasa, mafi alkhairin mutane shine wanda yake amfanan mutane. Muna samun ƙorafi, muna samun jama'a na cewa da Allah ku isar mana da saƙonmu zuwa ga gwamnati, ko da ba ku yi gaba da gaba ba ta hanyar midiya, domin saƙonku yana isa. To kuma sai muka yi amfani da hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ablighu hajata man la yastati'u iblaga hajatihi, faman ablaga sultanan hajata man la yastati'u iblagaha sabbata Allahu qadamayhi ala sirati yawmal qiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ablighu hajata, ku isar da buƙatun man la yastati'u iblaga hajatihi, wanda bai da ikon isar da ainihin buƙatansa. Eh, wanda bai da ikon isar da buƙatansa. Sai Annabi ce fa man ablaga sultanan, wanda ya isar ma da wani sarki ko shugaba hajata man la yastati'u iblagaha, buƙatan wanda bai da ikon isar da buƙatansa, sabbata Allahu qadamaihi, Allah zai tabbatar da digadigansa ala siradi, akan siradi, yawmal qiyamati, ran alqiyama. To da wannan ne mukan shiga irin waɗannan ayyuka, wanda in kun lura da kaina na tashi na je wajen saboda na samu koke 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 na al'umma akan cewa a ɗauko hanyar nan a nuna a isar ma da gwamnati. Ba zan ƙirga maka adadin mutane ba. To mu ma da muke malamai masu isar da saƙon Allah, to wajibinmu ne abin da ya damu al'umma ya dame mu. Domin me? Mu malamai iyaye ne na al'umma kamar yadda shuwagabanni suke iyaye na al'umma. Saboda haka mun yi amfani da wannan dama ko mun isar da abin da aka nema a gare mu. Da kaina na tashi na je na ɗauko wannan hanya kamar yadda jama'a suke ta ba da, suke ta nema daga gare mu. A yi tsokaci akan wannan hanya, a zo a nema ainihin shuwagabanninmu su zo su ainihin ci gaba da ainihin gyara, ci gaba da wannan hanya. To alhamdulillahi, muna fata kuma wannan saƙo zai isa ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani. Allah ya ba shi iko a aikin da aka ɗauko a ƙarasa, sababbin ma da ake da niyyan yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi iko ya kuma taimaka masa. Kuma muna kira ga ainihin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kaduna, ka zama mai adalci kuma ka ji tsoron Allah. Dukkan mutanen Kaduna, da wanda suka zaɓe ka da wanda ba su zaɓe ka ba, duk al'ummanka ne, hatta Kiristoci, ko sun zaɓe ka ko ba su zaɓe ka ba, ka sani a ƙarƙashin ikonka suke, a ƙarƙashin mulkinka suke, ka yi musu adalci. Kada ka ƙi musu don ba su yi ka ba. Ka yi musu don Allah, ka nuna musu halin musulunci, har su a ba su haƙƙinsu. Inda ya kama a yi musu aiki, a yi musu aiki. Kiristoci inda ya kama a ɗauke su aiki, a ɗauke su aiki. Kar ka nuna bambanci, kar ka nuna wariya, kar ka nuna ƙabilanci. Wannan muna kira ga dukkanin Kiristocin jihar Kaduna, kuma ku kwantar da hankalinku, insha Allahu muna sa ran wannan bawan Allah Uba Sani zai muku adalci kuma zai tafi da ku a dukkanin ainihin harkokinsa. Mu zama mun zauna lafiya a jihar Kaduna, mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, kowa ya addinin shi, babu dole a addini. Ba dole kowa sai ya zama musulmi ba, ba dole kowa sai ya zama kirista ba. La ikraha fid din, Allah ya ce babu takurawa a addini. Qad tabayyana rushdu min al-ghayy, domin shari'a ta riga ta bayyana, zalunci shi ma ya riga ya menene, ya bayyana. Saboda haka muna kira Ga kowa da kowa mu zauna lafiya. Walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walizalika khalaqahum. Allah ya ce walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya ga dama, laja'ala an-nasa ummatan wahida, da ya sanya al'umma gabaki ɗaya su zama al'umma ƙwara ɗaya ne, musulmai zalla ko kiristoci zalla. Sai Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina, ba za su gushe ba suna saɓani, illa man rahima rabbuka, sai wanda Ubangijinka ya jiƙa. Sai Allah ya ce walizalika khalaqahum, ai dan saɓanin ma Allah ya halicce su. Saboda haka ba sharaɗi ba ne ka ce kowa sai ya zama musulmi, ko kuma kowa sai ya bi ra'ayinka, ko kuma kowa sai ya zama naka. Saboda haka muna kira ga al'umman jihar Kaduna mu zauna lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya da Najeriya gabaki ɗaya da duniya gabaki ɗaya. Allah ya ba mu zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma shahad anni ballagtu. Allah ka shaida ni na isar da saƙon da aka ce in isar. Su kuma waɗanda muka isar ma Allah ya ba su ikon cikawa da kuma aikata abin da talakawansu suke nema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.